Na'am, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi alkawari cewa duk irin wannan rana ta Talata za mu dinga karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani, muna bayanin kuma ma'anoninsu, ana abin da suka ƙunsa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da su. Na'am, a karatunmu da muka yi na tafsir a baya mun yi muƙaddima, ma'ana gabatarwa a kan abin da wannan sura ta ƙunsa, ita ce Suratul Mulk, da fa'idojinta da kuma falalarta daban-daban. Su wanda yau insha Allah kai tsaye za mu shiga a cikin ita wannan sura ta Suratul Mulk insha Allah. Na, zan karanta ayoyi guda biyar farko, sannan sai mu dawo mu yi bayanin su ko? Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shay'in qadir a tajwidi da za mu karanta ko za mu yi gunna ta ikhfa wurin ko shay'in qadir ko. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji' al-basara. التي فارجع البصر هل ترى من فطور. مفهوم؟ ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. مفارة لأينا guda biyar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabarakallazi biyadihi al-mulk. Me ma'anar tabaraka? Ai daga albarka ne ko? Mafhum? To sai ka ce alladhi biyadihi al-mulku idan zaka fassara. Alladhi biyadihi al-mulku, wannan wanda mulki yake a hannunsa. Tabaraka. To kana iya cewa me? Alkhairansa sun yawaita. Mafhum? Shine ma'anar tabaraka. Mana ya sanya albarkarsa, kuma albarkar tasa ta yawaita ga bayinsa kenan ko? Mafhum? Ta yawaita. Shine albarkacin Allah, kamar da muke cewa ko? Eh, albarkokin Allah wanda mulki yake a hannunsa, ma'ana mulki na gaba ɗaya. Dama mun ce cikin abin da sura ke karantarwa akwai nuna ƙarfin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine kamar yadda surar ta buɗe ko? Ana albarkacin albarkokin Allah Maɗaukakin sarki kenan wanda mulki yake a hannunsa, ko ka ce alkhairan sa shi subhanahu wa ta'ala wanda mulki yake a hannunsa sun yawaita. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lalle kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala qadirun, ana mai cikakken iko ne, mai iko ne ala kulli shay'in, akan dukan komai. Mafhum? Mana shi mai cikakken iko ne, ko shi mai iko ne akan me? Akan dukan komai. Mafhum? Yace allazi khalaqal mauta. Idan baka san waye ubangijin ba, Baka san waye mai mulkin da ake magana ba, wanda ake magana albarkokinsa sun yawaita, sun lulluɓe bayansa. To ai shine wanda khalaqal mauta, ya halicci mutuwa, wal hayata, kuma ya halicci rayuwa. Don me? Liyabluwakum, liyabluwakum, don ya jarraba ku. Mafhum? Ayyukum ahsanu amala. Me ya jarrabawa? Ayyukum ahsanu amala, wane ne a cikinku ya fi kyakkyawan aiki? Ma'ana zai waye daga cikinku zai fi kyautata aiki, aikin da Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi dan shi kenan. Ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa, ko ce ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarabta ku ya ga ayyukum, waye daga cikinku ahsanu amalan, zai fi kyautata aiki. Mafhum? Wa huwa al-azizul ghafur. Wa huwa, lallai shi Allah subhanahu ta'ala al-aziz, mabuwayi. Mun san me ma'anan mabuwayi, wanda ya buwaye kowa kenan ko? Mabuwayi ne, al-ghafur kuma mai gafara, mai cikakken gafara ga bayansa. Mafhum? Har yanzu ka ƙara gane waye Allah Maɗaukakin sarki, sai ce allazi, shine dai ubangijin nan wanda yake khalaqa sab'a samawatin, ya halicci me? Sammai sama sama guda bakwai, ya halicci sammai guda bakwai, ɗibaƙan, ɗibaƙan ana wata bayan wata, shine ma'anar ɗibaƙa, an gane? Wata bayan wata, wata saman wata. Kamar yadda Allah yake cewa la tarkabunna tabaqan an tabaqin, shine ɗibaƙan a nan da muka ce yawwa, wanda na an kawo ta ne a sigar masdar. Mafhum? La tarkabunna tabaqan an tabaqin, can ko za ku hau mataki bayan mataki na rayuwa. To haka ita ma Allah subhanahu ta'ala ce ya halicci sammai bakwai ɗibaƙan. Ɗibaƙan shine wata bayan me? Wata bayan wata, wata saman wata. Mafhum? Mafhum? Ana ya halicci sammai guda bakwai, wata bayan wata, wannan saman wannan, wannan saman wannan, hawa hawa kenan. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawuti. Ma'ana ma tara min tafawuti, ba za ka ga wata ko baka ga wata tangarɗa ko cin gyara ba. An gane ko? Fi khalqir Rahman, a cikin halittun sarki Allah mai rahama. Babu cin gyara, babu gyara. Ya halicci gasan mai dai guda bakwai, duba ka gani. Ma tara fi khalqir Rahman, ba wata tangarɗa a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ka samu irin wannan tangarɗar ba. Saɓanin abin da ɗan adam zai yi, idan ɗan adam ya yi wani abu, ya yi shi ya gama, amma idan aka duba ko ka zo ka duba wani abu sai ka ga cewa me lallai a cikin kaza akwai me, akwai gyara, nan kaza ya kamata a ce an yi. Yanzu misali idan muka ɗauki mota, duk yanda mota aka ƙera ta ta ƙeru ta yi kyau, idan wani ya zo ya duba ta sai ce kai, motan nan ta haɗu iya haɗuwa, amma ina, amma da wuri kaza da kaza aka yi mata da yafi. Sai kaga da kaza aka yi mata da yafi. To babu abin da ɗan adam zai yi face sai kaga tangarɗa a wani guri tattare da shi, amma banda halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Shine ya ce babu wata tangarɗa a cikin halittar Allah mai rahma. Mafhum? Sarki Allah mai rahma kenan. Sai Allah da kansa ya ce farji'il basara. Mafhum? Farji'il basara, mai da dubanka, ma'ana ƙara duddubawa ka gani da kanka.
Hal tara min futur? Shin samman nan da suke sama, ko saman nan wannan da kake gani ita kanta ko, shin hal tara min kaga wata tsaga? Ana kaga wata tsaguwa a ciki? Kaga wani inda wani tasgaro yake a ciki? La. Hal tara min futur, ko ta tsaguwa? Sai Allah yake cewa thumma irji'il basara karratayn. Thumma irji'il basara karratayn. Kai sannan, thumma mun san sannan yake fasara ko? Thumma irji'il basara, sannan sake mai da ganin naka, karratayn, maya ta nawa? Ta biyu kenan. E ƙara dubawa. Ka gani akwai abin da ka gani? Ba abin da za ka gani. Karratain, ka ta maimaitawa ko dubi na biyu, dubi na ita dubawa ka gani. Ce yanqalibu ilaykal basar, duk yanda ka duba, yanqalibu ilaykal basar, albasar ganin nan, yanqalibu zai dawo, ilaika zuwa gare ka, ma'ana kai da ka ɗaga ka kalla, to zai idan ganin naka zai dawo. Wa huwa hasir, hasir ana yana dakusashi, ma'ana ba abin da ya gani, ba inda kuma zai gani. Allah subhanahu ta'ala kaɗai ya kai ya yi wa kansa irin wannan alfahari. Abin da mai duba ka gani, ka ga wani gyara a ciki? Allah kaɗai ya kai. Amma duk wanda zai ce a duba abin da na yi a gani an ga gyara, wallahi idan aka duba sai an ga gyara ne. Sai in ba a tsananta dubawa ba. Amma nan kamar da Allah subhanahu ta'ala ce duba ka gani, sake maimaita duban, sake komawa ka duba ka gani, za ka ga wani abu, idon naka zai dawo haka nan a dakushe. Eh, da haka nan a dakushe. Na ba abin da za ka gani na tasgaro, na tangarɗa a cikin halitta Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce, walaƙad zayyana sama'a ad-dunya. A cikin sammancin guda bakwai da Allah subhanahu ta'ala ya halitta, ya ce wata saman wata, wata bayan wata. Ya ce zayyana sama'a ad-dunya. Haƙiƙa, Allah ya ce haƙiƙa kuma mun ƙawata. Zayyana ai daga azina ne. Tunda ɗalibai muna koyon larabci ko? Walaqad zayyana as-sama'a dunya. Allah ce haƙiƙa mun ƙawata, inji Allah. Ce mun ƙawata sama'a duniya. Saman duniya, ita wannan duniya, wannan sama ta duniya wannan, bi masabiha, da wasu fitillu, ma'ana taurari kenan. Taurari, Allah ya ƙawata sama da taurari. Ka kalla ka gani sama zakkyau, gashi time sky blue. Ai daga can aka ɗauko wannan sunan ko? Sky blue ko? Ma'ana ta yi wani shuɗi mai kyau. Shuɗi kenan ake cewa da Hausa ko? Ta yi wani shuɗi mai kyau. Musamman a ce ba giragizai ba hadari. Sai ka ga taurari ne idan dare ne sun fito mi, sun ƙara mata kwalliya ta yi tas. Shine laqad zayyana as-sama'a ad-dunya. Haƙiƙa mun ƙawata sama ta duniya, wannan sama tamu kenan. Shiƙa mun ƙawata ta, inji Allah subhanahu ta'ala, bi masabiha, da wasu fitillu, ana taurari kenan. To kuma taurarin nan banda ƙawa da Allah subhanahu ta'ala ya yi ma sama'u da su, Allah ya ce kuma waja'alnaha, sai muka sanya su waɗannan taurarin kuma suka zama me? Rujuman lishayatin, ababen jifa, ababen jifan shaidanu, abubuwan jifan shaidanu ke. Idan mun san akwai hadisi da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa shaidanu, aljanu kenan ko, suna takawa wani bayan wani, wani bayan wani, Har su kai sama wannan ta duniya domin su yi satar ji, su yi satar abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta, ya faɗa wa mala'iku za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kaza zai faru. Sai su sato wannan jin, sai wannan ya faɗa mana ƙasansa, wannan ya faɗa mana ƙasansa, har zuwa a kai ga na ƙasan gaba ɗaya. Eh? So idan suka sha, shine za su je su jefa wannan maganar a cikin kunnuwan bokayen da ke aiki da su. Shi yasa sai boka idan ya rena ma mai zuwa gurin shi hankali, sai ya ce masa ai kaza zai faru, ai kaza zai faru. Sai a ci sa'a cikin guda da zai faɗa sai a dace da daidai, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Idan suka yi waɗannan ƙarya 100, amin wannan gaskiya ɗaya da suka samu suka sato, sai su cakuɗa ta da ƙarya 100. Haka in suka faɗi abu ɗaya da zai kasance, to 100 sai ya kasance duka na ƙarya ne kuma fiye da. To sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mana akan jefe su, su waɗannan aljanu da tauraro, ma'ana da yula daga sama su ƙone. Annabi sallama ya ce da yawa wutar takan riski wani kafin ya isar da abin da aka faɗa masa zuwa ga na ƙasansa. Ma'ana daga nan plan ya yi ya rushe. An gane ku? Kuma sukan samu damar isar da saƙon wani lokaci, ko da wutar za ta kai gare shi ya riga ya yi ilƙa'in maganar ga aljanin da ke ƙasansa. To haka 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 wanda ya sha sai a kai ma aljan, sai a kai ma boka. To shine cikin abin da hadisan manzo sallama suka zo game da taurari. Na sallama ya faɗi cewa fa'idoji guda uku na taurarin sama. Na farko akwai zaman su ƙawa ga ita sama, sannan akwai zaman su ne abin ƙonewa, abin jifa ga waɗannan aljanu masu tattakawa da zuwan zuwa mai zuwa satar ji. Na biyu kenan. Na uku, Annabi sallama ya ce kuma an sanya muku su taurarin su zamo wata alama da kuke iya gane hanya da su. Haka cikin fa'idar taurari akwai me ana gane hanya da su me da su taurari. Shi yasa masu ilimin taurari daga suna iya duba maka, sai maka kaza ne, sai kaza ne. Wanda yake da ilimin taurari ko a cikin dare ya daga kai ya kalli sama, to zai gane maka ga inda gabas take, ga inda yamma take, ga inda kudu take, ga inda arewa take. To da suna kiyaye kowace tauraruwa, sun san inda take tsaya da kuma. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa ilimin taurari nau'i ne daga cikin ilmomin da ake koyan sihiri da su. Cewa wanda ya nemi ilimin taurari ya nemi abin da ya nema. Wanda ya shi yasa ga galibin masu kutsawa a cikin wannan harkar duba da siddabaru da ito suna cikin a waɗanda suke da ilimin taurari. Wani daga nan ne yake wucewa har ya ci gaba daga nan ya ci gaba da sunan ilimin duba da mutara kama da wannan. Mafhum? Allah ya kyauta. Na'am. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Su waɗannan aljanun ko shaiɗanun, Allah sun ce a'tadna, mun yi masu tanadi, mun yi masu tattali na mi azab as-sa'ir, na azabar wutar sa'ira, azabar wuta ta sa'ira. Na'am, wannan kenan. So akwai fa'idoji da dama da za mu iya fitarwa daga cikin waɗannan ayoyi guda biyar da Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana ko da muka karanta. Na ɗaya, akwai abin da ke cikin ayoyin nan na faɗa muna yadda albarkatun Allah Maɗaukakin sarki suka yawaita a ko'ina. Eh, mafhum? Yadda albarkokin Allah alkhairansu suka yalwata ko'ina da ko'ina, ga sunan ana samun su, ba ka kirge su kai makanka. Sannan akwai tabbatarwa Allah subhanahu ta'ala da wata sifa daga cikin sifofinsa. Allah subhanahu ta'ala ya siffanta kanshi da sifar yana da hannu, hannu ba irin na halittunsa ba, hannu wanda ya dace da girmansa da matsayinsa da yanda yake a cikin wannan aya. Mafhum? Ba a iya kuma kwatanta shi da wani mahaluki. Ya ce biyadihil mulku, tabarakallazi biyadihil mulku, wanda mulki yake a hannunsa. Mafhum? Akwai nuna yadda ikon Allah Maɗaukakin sarki yake zagaye ga dukkan komi da komi. Akwai kuma abin da za mu fahimta na hikimar halittar rayuwa da mutuwa. Wanda Allah ce Allah ya halicci rayuwa da mutuwa don ya jarabta.
Hikima ita ce a jarabta ku a ga waye zai fi kyautata mi a kyautata aiki. Mafhum? Shine abin da Allah yake so ga bayansa, shine su kyautata mi? Su kyautata ayyuka. Kowa ya kyautata aikinsa. Sannan a wannan za mu gane cewa me kenan, me Allah subhanahu ta'ala yake damuwa da shi ga bayansa? Shine su kyautata ayyukansu. Yake so. Allah subhanahu ta'ala so yake kowa ya kyautata aikinsa. Na. So wannan da yake nan. Sai mu tsaya nan insha Allah. Sai mu tsaya nan mu yi ayoyi bai dama kamar yadda muka ce lokacin ba tsawo yake da shi ba, kuma abin da muka yi mu yi abin da za a riƙe kuma a fa'idanta. Allah ka datar da mu. Allah ya karɓi daidai mu, ka yafe mana kurakuranmu da muka aikata da ma waɗanda muke aikatawa kullum. To sai mu tsaya nan insha Allah. Allah ya karɓa mana.